Abban Sojoji, littafi na 162. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 162. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda kamar kar ta fito haka ta dinga ji, bata san ta ma za ta nufi part ɗin shi ba. Ga mutane nan a dining area, kuma dole ne in za ta gifta sai sun ganta, har ma su nemi jin ba'asin rashin fitowar ta cin abinci. A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Aisha. A'a, Aisha kuma Bature, Boss Bature ce, wanda ni kuma Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Da ƙyar ta daure ta nufi dining ɗin kai tsaye, tun kafin ma ta isa sautin takalman ta ya ja hankalinsu. Gaba ɗaya suka ɗago suna kallon ta. "Daughter, dama idon ki biyu, amma shine baki fito kin ci abinci ba?" Abu Sufyan ne maganar. "Ni na yi tunanin ma ko bacci ne take, shi yasa ma ban yi magana ba," a cewar Abba, wanda ya tasa plate ɗin abinci a gaban shi, san ma ya kasa cin abinci har yanzu, kewar Junaid ke ɗawainiya da shi. "Ina kwanan ku?" Ta gaisar da su cikin girmamawa, tare suka amsa mata. Duka matasan gidan nan suka hallara dogon tebul ɗin mai mazaunin mutane 12. A nan abbansu yake tare da mominsu, Fawan, Irfan, Jabir, Khalid, sai Kanal Yusuf tare da su Talal, Najib da Twins. Ɗayan tebul ɗin kuma mai mazaunin mutum guda shida, ummansu ce tare da Abu Sufyan, sai su Jihad da Husana. Idan ma ka kalli fuskokin matasan gidan nan sai sun baka tausayi, don kuwa kamar ma an yi musu dole su ci abincin nan. Musamman ma Fawan, jujjuya cokalin hannuwan shi kawai yake yi, har yau ya hana kanshi jin daɗin rayuwa don ma saboda Junaid. "Samun wuri, samu wuri ki zauna mana," momin su Junaid ɗin ce ta yi mata magana, ganin ta tsaya ƙiƙam babu alamar za ta zauna. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi tana wasa da yatsun hannunta, san mata ki motsawa, tana nan a tsaya wurin. "Ki zauna mana, baki ji ana magana ba?" Abu Sufyan ne ya tunasar da ita. Tafiya ta so mai za ta zagaya ta zauna. "Ina Azumi take ne? Na ga yau tunda ta jera abincin bata fito ta yi serving ɗinmu ba, ko kamar yadda ma ta saba. Ko dai ma bata da lafiya ne?" Abba ne ya maganar cike da son jin ƙarin bayani daga wurin waɗanda suke tare a wurin. Abu Sufyan ya ce, "Ni ma tun ɗazun na lura bata a wurin nan, ya kamata a duba ta a ji ko lafiya. Bari na je na kira ta." Ko sauraron amsar su ma bata yi ba, dama so take ma ta gudu daga dining area ɗin. Gudu gudu, sauri sauri ta nufi corridor ɗin ɗakin su. A ƙofar ɗakin Azumi ta tsaya tare da sanya hannuwa ta ƙwanƙwasa ƙofar. Kusan sau uku tana buga ƙofar, ana ƙarshe ne ta jiyo muryar Azumi daga cikin ɗaki tana tambayar ta wane ne. "Seri ce, Anti Azumi. Su Daddy ne ke neman ki, sun ji shiru ne ma suka ce na zo na kirawo ki." "Ok, gani nan zuwa, bana jin daɗi ne." Tsayawa Seri ta yi a bakin ƙofar ɗakin har sai da ma Azumi ta fito jikinta sanye da hijabi. "Anti Azumi, ya jikin naki?" Da ƙyar ta iya buɗe baki. "Da sauƙi, ciwon kai ne sa ni a gaba, kuma na sha magani. Allah ya ƙaro sauƙi, Anti Azumi." Ta ƙarasa magana tare da riƙo hannun Azumi cikin nata, suka kama hanyar zuwa dining area ɗin. Lokacin da suka ƙaraso dining area ɗin, hankalin kowa ya dawo kansu. "Umma, ga Anti Azumi nan. Kalle take gani. Ita ce muke baki labarin ta jiya, mai girka mana abinci." A wani slow Abu ta wurga eyebags ɗinta akan fuskar Azumi, karab idanuwansu suka shiga cikin na juna. Zumbur Abu ta miƙe tsaye tana kallon ta kallo kamar na san ke. Ita ma Azumi kallon sani take mata. Ganin sun ƙura wa juna ido babu mai magana a cikin su yasa Abu Sufyan tanka musu. "Ko kun san juna ne?" Girgiza kai Abu ta yi, "A'a, gani nake yi kamar ma na santa ne. Ta yi mun kama ma da wata da na taɓa sani a rayuwata. Amma ba zan iya tunawa ba. Anti Azumi, ke fa, kin san ummanmu ne?" Seri ce ta jefa mata tambayar. Girgiza kai Azumi ta yi, "A'a, ni ma dai kallon sani nake mata kamar na taɓa sanin wata mai irin fuskarta, amma dai ba ita bace, sun yi kama ne." Murmushi Seri ta ɗan saki tare da cewa, "Tunda dai ba ku san juna ba, bari ma na gabatar da kowannen ku. Anti Azumi, wannan ita ce ummanmu, mahaifiya a gare mu." Sannan ta nuna Azumi. "Umma, ga Anti Azumi da muke baki labarin ta jiya. Ba iya girki kaɗai ta iya ba, tana da kyakkyawan zuciya, mutumiyar kirki ce ita." Murmushi Abu ta saki tare da miƙa ma Azumi hannuwa suka gaisa da juna, kowa fuskar shi ɗauke da murmushi. Ajiyan zuciya sai ta sauke, ganin hankalin kowa ya koma kansu yasa ta yi saurin lallaɓawa ta wuce kicin. Shaf shaf ta shiga haɗa mishi breakfast ɗin shi. "Serish ta faɗa mun irin halarcin da kika yi mata a rayuwa. Ban san da wasu kalmomi ne zan yi amfani da su wurin gode miki ba. Allah ne kaɗai zai iya saka miki." Murmushi Azumi ta yi, "Ai duk yi wa kai ne.
Na ɗauki Serish tamkar 'yar cikina. Dakatawa ta ɗanyi da yin maganarta, ta mayar da idanuwanta kan Abu Sufyan. Ina taya ka murna sosai. Allah ya ƙara haɗa kan zuriyarku. Addu'o'i ta shiga yi musu, suna amsa mata da amin, kafin nan daga bisani Abba ya ce, "Samu guri ki zauna. Ke ma Azumi, daga yanzu ba na son kina wannan tsayuwar. Dan yanzu kin fi ƙarfin yin aiki a wurinmu. Kin fi ƙarfin 'yar aiki a wurinmu. Please, kada ki yi min musu kamar yadda kika saba yi min a kullum da koyaushe." Murmushi Azumi ta yi tare da samun wuri a tebul ɗin su Abu Sufyan ta zauna. Abu ma ta zauna. A tsanake kowa yake cin abincinsu. Abin da zai ɗaure maka kai ya baka mamaki shine duk bayan 'yan mintuna sai Abu ta saci kallon Azumi. Da alama dai ta santa ne, kuma tana ƙoƙarin tuno wurin da suka taɓa haɗuwa. Ita ma Azumi satar kallon nata take, kowa da abin da yake sakawa a ran shi. Fitowa ta daga cikin kicin ɗin, hannunta riƙe da ƙayataccen tire, hannu bibbiyu ta riƙo shi. Cikin sanda ta wuce upstairs, direct ta nufi part ɗin Eziyar. A bakin ƙofar shiga falo ta tsaya, sallama ta yi, jin shiru ba amsa mata ba, yasa ta wuce ciki zuwa bedroom ɗin shi. Tana ƙoƙarin shiga ta jiyo maganganun su shi da Umar. Kasa kunne ta yi tana sauraron su. Yanzu ya za mu yi? Duk mun jefa kanmu a cikin haɗari. Idan har Abba ya san cewa ƙarya ne, ba kidnapping ɗin su Junaid aka yi ba ko, daga ranar zai ƙullace mu a ran shi. Kuma girman mu zai faɗi a gaban ƙannen mu ne. Na yi regretting wallahi. Umar ne ya maganar a yayin da yake zaune a gefen gado. Umar, ni ma ina da na sanin yin hakan. Na shiga damuwa sosai. Ban san ya za mu yi ba. Remain just one week and some days. Daddy tare da su Fawan jiran mu kawai fa suke mu kawo musu Junaid. Yayi maganar ne yayin da yake tsaye a gaban mirror yana gyaran jikin shi da ke sanye da bathrobe. Ga danshi danshin ruwa, kuma da alama ma bai jima da fitowa daga wankan ba. Kowannensu fuskar shi akwai tarin damuwa, abun ya tsaya musu a ransu. Jiki babu ƙwari. Assalamu alaikum. Jin muryarta ya saka suka tsagaita da yin firarsu. Who is there? Ejiya ne ya tambayar. Sai ce. Breakfast ne na kawo maka. Murmushi Umar ya fara saki yana kallon shi. Harara Eziyar ya dan wurga mishi. Miƙewa Umar ɗin yayi, kar ma na takura maka, bari ma na baka wuri, idan ma kun haɗu za mu yi magana. Idan ma mun haɗu kun gama sai mu yi magana. Bai tanka mishi ba domin ya san me yake nufi, yana neman shi da tsokana ne. Ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Serish na ganin shi ta yi saurin gaisar da shi. Ina kwana ya Umar? Fuskar shi ɗauke da fara'a ya amsa mata. Lafiya lau, ina fata ke ma haka. Ina lafiya. Daga haka ya amsa ya matsa mata a hanya ta wuce ciki. Shi kuma ya fice daga ɗakin. A hankali take tafiya ta cikin mirror yake ƙare mata kallo. A saman tebul ta ijiye mishi tire ɗin, sannan ta ɗan juya tare da kallon bayan shi. Gaisar da shi ta yi. Good morning ya Rafait. Ka tashi lafiya? Shiru, bai amsa mata ba. Kamar ma ba shi ba ne ya gama magana yanzu yanzu tare da Umar ba. Juyawa ta yi saɗaf saɗaf za ta bar bedroom ɗin nashi. Where are you going? Kin kammala aikin ki ne? A'a, na kamar kana shiri ne. Zan jira a falo, idan ka kammala zan shigo daga ciki in yi aikin. A wani slow ya juyo tare da kallonta. A daidai lokacin ita ma ta waiwayo shi. Har sai da gabanta ya faɗi lokacin da idanuwansa suka haɗu cikin na juna. Da hannuwa ya mata alamar ta dawo. Kamar wadda aka zare wa laka haka ta dawo cikin duk ta sha jinin jikinta. Ƙoƙarin gyara mishi bedroom ɗin shi ta shiga yi. Kamar daga sama ta ji ya cire mata mayafin jikinta, da sauri ta juya tana kallon shi. Ta ya za ki ji daɗin yi min aiki da wannan abun a jikinki? Shiru ta yi bata ce komai ba, sai ‘yan kame-kame take yi. Jefa mata tambayar ya ƙara yi a saman. Hmm? Shikenan, da ya ji bata ce komai ba, sai ya jefa mata shi a saman bayanta. Ki san ma inda za ki ajiye shi. Riƙo mayafin ta yi tare da ɗaura ɗamararta da shi kamar ma yadda ma ta saba yi. Mayar da hankalinta ta yi a wurin gyara mishi gado. Cike da tsantsan sha'awar ta yake bin jikinta da wani kallo, bai taɓa sanin kyawun launin ja ba sai da ya arba da rigar jikin Serish wadda ta kasance red color. Gashi hannu ɗaya gare ta, soft skin ɗin bayanta nan mai matuƙar jan hankali sai fisgar shi take yi zuwa gare ta. Tana cikin gyara ta ji motsin shi a bayanta. A firgice ta juya, karab suka haɗa idanuwa. Zazzare mishi kyawawan idanuwanta ta shiga yi, farare ƙyalƙyal da su masu ɗauke da ƙwayar ido brown. Ja da baya yake ta ƙoƙarin yi.
Ya sa ta kusa faɗawa saman gadon shi saboda ta ƙure mishi. Ai da sauri ya cafko waist ɗinta da hannuwa ɗaya, janyo ta zuwa jikin shi. Gaba ɗaya hugging ɗinta sosai tightly, ta ko ina ƙamshin turarenta neman yi mishi illa yake, yana ƙoƙarin zautar da shi. Natsuwa Serish ta yi yayin da kanta ke kwance lub a saman faffaɗan ƙirjin shi. Wannan daddaɗan ƙamshin turaren nashi ne ke dakar hancinta. Gaba ɗaya jikinta ya gama macewa, ya yi laƙwas. Moving hannayen shi ya yi tun daga kan ass ɗinta ya tarbo su, ya jingine girman hips ɗinta yana jinjina yanayin. Slowly ya yi sama da hannuwa zuwa cikin sumar kanta. Sosai ya shiga murza gashin da yatsun hannuwan shi, yana shigar da su can ciki yana jujjuyawa. Tamkar yana yi mata susa haka ta dinga ji, ga wani irin daɗi mara misaltuwa. Almost mintuna 5 ya raba ta da jikin shi, yayin da idanuwansu ke kallon cikin na juna kamar masu jin bacci. Dawo da hannuwan nashi a saman hips ɗinta tare da pulling ɗinta ya haɗe gabansu sosai. Ji yake tamkar kawai dai ya aiwatar da abin da zuciyar shi ke raya mishi. But this is the not the right time da yake son wannan abun ya kasance da shi. "Me yasa baki gaishe ni ba?" Da wata irin kasalalle murya yayi maganar. Muryar ta na kirma ta ce, "Wallahi na gaishe da kai tunda na shigo." "Haka ake gaisuwa?" Abun nashi ma ya fara ɗaure mata kai. To me yake nufi? Ci gaba da magana yayi. "Ni ba haka nake son ana gaishe ni ba. A kowane lokaci idan kika zo part ɗina, let me touch you." Moving face ɗin shi yayi zuwa gefen fuskarta. Ya manna mata kiss side by side na fuskarta. Slowly ya dawo da sweet lips ɗin shi saman nata soft lips ɗin, ya haɗe su wuri guda. Kissing ɗinta ya fara yi da niyyar ya koyar da ita yadda yake son ta dinga gaisar da shi. Bossman ɗin sai gashi ya fara hawa kan network. Sosai ya matse ta a jikin shi, a susuce ya shiga sucking ɗin lips ɗinta. Mayar mishi da martani ita kuma ta shiga yi, hakan ya sa shi ƙara zaucewa. Gaba ɗaya ya saɓe ta yi kawai zuwa saman gadon shi ya kwantar da ita. Ya bi kayansa ya turmushe. Zuge zip ɗin rigarta ya fara yi, ƙanƙame hannuwan shi ta yi saboda ba ta kai ga fita hayyacinta ba lokacin. Kuma ma ta jiyo motsin mutum a falo. A ruɗe yake faɗin, "Feed me please, feed me, feed me. I really need it." Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, ya zauce, gashi wani yana tunkaro ɗakin, ita ce take ji amma shi kan ma ba abin da ya fahimta. Girgiza mishi kai ta shiga yi tana faɗin, "Akwai mutum a falo, ba zan iya ba." "I don't care, just feed me." Ƙoƙarin saɓule mata rigar jikinta yake don ma ya samu ya sha ko ya kore ƙishin ruwa da yake ji. Don maƙoshin shi a bushe take yanzu, in ya samu ya sanya sai ya ji damshi damshi. "Rafayat!" Muryar abban su ce ta karaɗe kunnuwansu. Jiki na rawa sai ta janye jikinta daga nashi, a hanzarce ta diro daga saman gado ta faɗa bayan labule ta ɓoye tana faman sauƙi ajiyan zuciya. Kasa amsa mishi kiran nashi yayi, numfashin shi na fita da wani irin huci-huci. Yayi uban goho a saman gado, sumar kanshi duk ta bi ta rufe mishi fuskar shi. Shigowa cikin bedroom ɗin Abba yayi yana kallon shi cike da mamaki ya ce, "Rafai, baka da lafiya ne?" Da ƙyar ya motsa lips ɗin shi, "I am okay." Ƙarasa shiga cikin ɗakin abban su yayi tare da samun wuri ya zauna daga gefen gado yana ƙare mishi kallo. Ya ƙi yadda ya ɗago da kanshi gudun kada abban su ya gano shi, dan kallo guda zai yi mishi ya shaida cewa wani abu ke faruwa. Ga jan bakin Serish kuma da ya ɓata mishi ƙirjin shi, domin ita ma ta sanya bakinta akan ƙirjin shi ta shashsha abin nan ɗin. "Rafayat, ina son magana da kai game da Junaid. Na kasa cin abinci, ko isasshen bacci ba na samu. Raina yana bani cewa kamar ba zai dawo ba. Idan har akwai abin da kuke ɓoye mun kai da Umar, dan Allah ku sanar da ni don in fidda rai da dawowar shi." Gyara bathrobe ɗin jikin shi yayi, ya ɗaure igiyoyin jikinta, sai da ma ya fara daidaita natsuwar shi sannan ya miƙe daga zaune ya zuro da kafafuwan shi ƙasa. Kallon juna suka yi shi da abbansu. Hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba ganin hawaye a saman fuskar mahaifinsu. "Daddy, Daddy, don Allah ka daina zubar da hawayenka. Before end of this month, insha Allah Daddy zan sanar da kai komai. Har yaushe ne ma za ku ci gaba da samun ran dawowar shi? Idan mutuwa yayi ku sanar da ni mana. Na fara zargin hakan a cikin raina. Da a ce kidnapping ɗin Junaid aka yi da gaske, even one day ba za ku bari yayi ba, ba tare da kun dawo da shi cikin gidan nan ba. Amma almost 3 weeks Junaid baya a gidan nan. Kullum ƙara sa mana ran dawowar shi kuke yi." Miƙewa ya daga tsaye, jikin shi na kirma, ya soma tafiya da ƙyar yake iya tafiya, har sai da ma ya kai bakin ƙofa sannan ya dakata da yin magana. Ya juyo tare da kallon shi, har lokacin bai motsa daga zaunen da yake ba. Cikin sanyin murya ya ambaci sunan shi. "Rafayat."
Na'am Abba, ya furta hakan ne yayin da yake kallon shi. Jikin shi ya gama yin sanyi. In ci gaba da saran dawowar shi ne ko in fidda rai? Shiru Eziya ɗin yayi ba tare da ya tanka mishi ba. Nazarin maganar shi ya shiga yi. Muddin ya ce mishi ya fidda rai, to tabbas zai fahimci cewa Junaid ya mutu ne. Muryar shi tamkar zai fashe da kuka ya ce, "I am really sorry Abba, don Allah ka bani time, zan baka amsar tambayar ka, amma ba yanzu ba, akwai wani investigation da nake yi, zan sanar da kai komai." Gyaɗa kan shi yayi tare da kama hanya ya fita daga cikin ɗakin, yana juyawa muryar shi yana juyo muryar shi yana faɗin, "Zan ci gaba da sa rai." Sun jefa kansu cikin tsaka mai wuya, kifa kan shi yayi a saman mattress ɗin. Sarish da ke laɓe a bayan curtains ɗin sai faman shekar kuka take yi. Tausayin su ne biya kama ta, ta jima tana nan tana tsaya wurin tana yin kuka. A bayan labulen kafin nan ta fito tana tafiya zuwa gefen da Yaziya yake a kwance. Tsayawa ta tana kallon shi, yatsun hannuwan shi sai kyarma sake kamar ma wanda sanyi ya kama. A hankali ta furta sunan shi, "Yara Fight, please just leave, leave. I'm not in the mood." Da gudun gaske sai ɗin ta kama hanyar fita daga ɗakin tana kuka. Bata ji zafin maganar shi ba. Yinin ranar ko abinci Eziya bai samu ya ci ba, yadda ta kai mishi kayan abincin na haka ta kwaso su, bai taɓa koda kofi ba. Bayan kaman kwana 5, wanda ya daidai da sati 3 da kwana 2 da rasuwar Baby Junaid, saura kwana 5 ya rage musu su bayyanar da Junaid. Komai ya gama hargitse musu, babu wani sauran kwanciyar hankali da suke da shi. Wuraren ƙarfe 9 na dare suna kwance a ɗakin su, har a lokacin a tare suke kwana da umman su. Har ɗaki aka ware mata haɗaɗɗen bedroom, amma ta ce ita fa ta fi son ta kwana tare da 'ya'yanta. Su uku ne saman gado suna bacci, umman su tare da su Sana da Jihad, sai faman sharan bacci suke yi. Serish kuwa sam ta gaza rantsawa, ta sanya damuwa sosai a ranta, ta ɗaura wa kanta nauyin alhakin karyar da su ya Umar ɗin suka yi ma abbansu. Tana zaune a saman sallaya, bata jima da kammala idar da sallar nafilfilan dare ba. Hannayenta ta ɗaga sama tana addu'a yayin da hawaye ke shararowa kan fuskarta. Kusan mintuna 30 Serish bata dakata da yin addu'a ba, sai da ma ta yi mai isarta a ƙarshe ne ta fashe da matsananciyar kuka. Da sauri ta sanya tafin hannayenta saman fuskarta ta toshe bakinta gudun kada sautin kukanta ya tashi su ummansu. A saman dadduma ta kwanta tana ci gaba da yin kuka, ta so a ce za ta iya taimaka musu, sai dai kan babu halin yin hakan. Ta fi damuwa da Yaziya don ma tun ranar da abbansu ya ƙara tunasar da shi akan Junaid, ita shaida ce bai ƙara cin abinci ba, sai dai lemu da yake sha. Babu bacci a idanuwan shi, kullum babu lafiya a jikin shi, duk ya bi ya hargitse ya lalace. A cikin wannan yanayi bacci ya yi awon gaba da ita, sai da ma suka kammala hoto sannan ta lura da zoben diamond ɗin da ke a hannun shi, sai faman ƙyalli yake yi. Waro ido waje ta yi alamar mamaki ta ce, "Wow Junaid, wannan fa waye siya maka shi?" "Momi Azima ce ta bani shi, dama ɗazun na ɗazun ta sanar da cewa zan nuna miki gift ɗin da ta kamo, to ita ce wannan." Ya ƙarasa magana yana nuna mata zobe da agogo. "Junaid, sun yi kyau wallahi, musamman ma da ya kasance kai ne ka sanya su. Thank you Rishi, sun yi min kyau, amma idan kika sanya su sai sun fi miki kyau. Bari ma na cira miki su ki sanya, na fi son su kasance a hannunki." Cikin sauri ta ce mishi, "No Junaid, that's impossible. Antinku Azima ce ta baka shi. Muddin ta neme shi a hannunka bata gan shi ba, za ta nemi jin ba'asin inda ka kai su. Kuma ma in banda abunka Junaid, wannan ai irin naku ne, kamar diamond ne fa. Ni ko zoben azurfa ban taɓa sanyawa a hannuna ba balle diamond." A firgici sai ta farka daga bacci da ya ɗauke ta, mafarki da take yi ko in ce tana abin da ya faru a baya da ya zo mata a mafarki ya ɗaure mata kai. Zurfin tunani ta shiga yi, lokaci guda ta gane wannan zobe da Junaid ya taɓa nuna mata shine ta gani a ɗakin Anti Azumi. Kamannin su ɗaya sak, tabbas kuwa shine na diamond wanda ma Anti Azima ta saya mishi mai harafin J. Wata iriyar zufa ce ta shiga gangaro mata a gefe da gefen fuskarta. Tunani ta soma yi, mai ya kai zoben Junaid a ɗakin Anti Azumi? Ya kai mata ajiya ne? Sam bata kawo komai a ranta ba. Amma tunawa da ta yi cewa Junaid duk inda zai je zoben nan na nan a hannun shi, wannan yasa ta fara kokonton wani abu. Zumbur ta miƙe daga saman sallaya ta nufi saman gadonsu. Lallaɓawa ta yi ta haye saman gado saitin wurin da Jihad ɗin take a kwance. Hannu ta saka tana ɗan bubbuga ta yayin da take ambaton sunanta a hankali don ma kada ta tashi ummansu. Jihad, Jihad, Jihad.
A ciki cikin bacci Jihad ɗin ta jiyo muryarta. Da ƙyar ta iya buɗe baki, ko in ce ta buɗe mata. Ɗauke da bacci idanuwanta ta buɗe su. Ganin sai Rishi yasa ta ɗan miƙe daga zaune. Lafiya Rishi? Dama baki bacci ba? Jack, duk ba wannan ba. Duk ba wannan ba. Wata tambaya ce nake so na yi miki. A ranar da kuka fita tare da Junaid shan ice cream, shin kin kula akwai agogon diamond da ring a hannun shi ko babu? Me yasa kika yi min wannan tambayar, sai Rishi? So kike ki tayar mun da hankali na ne? Kin san fa bana so ana tana min mutuwar Junaid. Ta yi maganar hawaye na zuba akan fuskarta. A ruɗe sai ta ce, dan Allah ki sassauta muryar ki Jihad. Bana son kowa ya ji. Na san ba kya so, amma dan Allah ki yi haƙuri ki amsa mun tambayata. Shiru Jihad ta ɗanyi, da alama ma ta shiga zurfin tunani kusan mintuna 5 kafin ta ce, kamar na so na ga zobe a hannun shi, amma ba zan iya tunawa ba gaskiya. Ko hoto ba ku ɗauka tare da shi ba? Rai a ɗan ɓace Jihad ta ce, haba Serish, sai ka ce wata 'yar jarida irin waɗannan tambayoyi haka? Ni dai ki amsa mun tambayata. A ƙule ta yi maganar. Ganin ranta ya ɓace sa Jihad ta ce, I'm sorry, mun yi hoto da Junaid, har da ma videos muka ɗauka, amma wayar bata a hannuna, tana a wurin ya Umar. Tun kan ta kai ƙarshen magana sai ta fice daga cikin ɗakin a fujajen. Tashin hankali. Babbar magana. Duka duka wannan littafin a nan gurin zai dakata. Kun dai ji yanzu mun shigo sashin bincike. Saboda haka duk wasu wanda suka san cewa su da wanda suke yin ɗan laɓe su sha ruwa da waɗanda suke ɗan ɓuya a bayan fage su fake da abubuwa da yawa, suna yin abubuwa da yawa. Na saka yi magana a cikin magana, to dukan ku dai ku yanzu an zo sashen bincike. Duk wanda muka kalla ta yi zuru, ta yi tsirum, tana wani ɗan jajjan maganar, to ta san me ita ma tana cikin abun tambaya. Saboda haka sashin bincike muka shigo a wannan labari. Yanzu sai dai mu ce muku sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda abubuwa za su ci gaba da kayawa.